Halima is operating life-saving activities, one of which is inpatient therapeutic feeding center. This activity started since 2017 in partnership with the UNICEF and also University Teaching Hospital. And so far we have managed over 8,000 malnourished children that were admitted and stabilized and discharged to their various homes.
Mun yi hijira mun zo nan Maiduguri saboda yaƙe-yaƙen da aka samu na Boko Haram. To, mun samu matsala na rashin abinci sosai da rashin gurin zama sosai, kuma har ga ya kai ga lokacin da har na zo na samu haihuwa, yaro yana ta fama da ciwo har ya kamu da ciwon yunwa, har muka zo nan kuma mun samu kulawa sosai. Gaskiya wannan asibitin Halima suna ƙoƙari sosai, suna kulawa sosai gaskiya da lafiyan 'ya'yanmu, da yadda ma za mu dafa abinci, da yadda ma za mu ci, duk an koya mana. An gwada mana 'ya'yanmu, an duba yadda suke da cuta, yadda za mu ba su abinci.
My responsibility here is to help in the health promotion, to teach the women on hygiene, to also encourage them on how to cook nutritious food using the available ingredients that they have within their reach.
Da in za mu dafa abinci ko za mu ɗaura albasa ma zai yi kusan awa ko minti 30, amma yanzu zuwa nan da muka yi mun gane komai. An koya mana yadda za mu yi abinci ya mana amfani a jiki. Gaskiya mun ji daɗi,